Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa mabiya wannan channel albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan zazzafan update, inda za ku ji cewar wata nasara da ƙasar Iran ta samu na ratsa ɗanyen manta da take yi na fita da shi daga bakin gaɓar tekun Hormuz, daidai inda blockade ɗin da American ta yi musu kenan. Wato abin da ya ja hankalin duniya shine yadda Iran ta wuce da wannan jirgin lafiya lau ba tare da Amurka sun taɓa ba. Wato sun taɓa su ko sun farmake su ko kuma sun yi yunƙurin hana su ba. Me dalilin hakan? A'a, tsoron abin da zai biyo baya ne. Kamar yadda duniya ta riga ta san irin ƙarfin da Iran take da shi, haka ya sa a tsoro da firgici a zuciyar American da kuma wacce American take taimaka mata wajen yaƙin nan, wato ƙasar Iran. Yanzu fa idan 'yan uwa sun fahimta, za ku ga cewar ƙasar Iran ta zama zakaran gwajin dafi. Wato yanzu a taƙaice tsoronta ake ji. Saboda haka muna fatan Allah ya sa sauran ƙasashen musulmai su ma su iya samun wannan 'yancin wajen ganin sun jajirce sun nema kansu da kansu a 'yanci. Idan ma ba haka ba, ko da a ce jagoranci aka samu ta wajen leader, wato Iran kenan, abin da ake buƙata zai samu. Inda za ku ji cikin wani update na gaba kuma gargaɗi da ƙasar Iran take ƙara jaddadawa Amurka na yunƙurin kai mata hari. Idan fa ta kuskura ta kai harin nan fa, ta ce wani sabon salon yaƙi za ta fidda wanda za su sha mamaki a kai. Amma abin da muke ta bincikawa mu ji in sabon labari shine wanne irin salon yaƙi za ta ɗauka. Duk da dai wannan wani sirri ne nata na kanta wanda ba za ta so ta fitar da shi ba, domin kar abokanan hamayyanta su san wanne irin shiri take yi, sannan kuma su iya ƙoƙarin cewar sun daƙile wannan shiri nata. Ba abin da za mu ci gaba da taya Iran a kai shi dai addu'a, Allah ya ba su nasara alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo mu cikin wasu update ɗin da ban muku sharhin su ba ma masu daɗi. Da fatan 'yan uwa za su ci gaba da mana subscribe da like da kuma share domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Wato abubuwa da dama sun faru, ban samu dama na muku bidiyo ba sai yanzu. Ga labaran kamar haka. Za ku ji cewa ƙasar wato Pakistan ta ɗauki sojojinta guda 80,000 haɗi da jiragen yaƙi da air defense system, ta je ta jibge a ƙasar Saudiya. Duka yana cikin wato yarjejeniyar ƙulla defense pact da suka yi da ƙasar Pakistan. Wato hakan Pakistan tana ganin kamar idan ta yi hakan, hakan zai hana wato ƙasar Iran ta farmaki ƙasar Saudi Arabia idan har ta ba Amerika dama ta kai hari daga cikin ƙasar ta. Kuma ina tabbacin in dai ta kuskura ta ba da Amerika dama a kai hari daga cikin ƙasar ta, babu abin da zai hana Iran ba ta kai hari cikin wannan ƙasar ba. Labari na biyu kuma, za ku ji cewa fa jirage na ruwa masu dakon ɗanyen mai na ƙasar Iran sun wuce wato blockade ɗin ƙasar Amerika da ta sa a wurin mashigar Hormuz lami lafiya, kuma sun kasa taɓa su. Wato ta ci dubu sai ceto. Sun fahimci idan su taɓa ta, to tabbas za ta kai masa hari ne a wannan guri, kuma za ta tashe su ta fatattake su. Labari na ukun kuwa sai dai mu ce shege ka fasa. Wato shugaban ƙasar Amerika ya fitar da sanarwar cewa within 48 hours, a jiya kenan, domin kaga awanni da dama kun ga sun wuce, ya ce 48 hours masu zuwa zai kai ma ƙasar Iran hari, wato za su koma gadan-gadan yaƙi da ƙasar Iran. Ha, shege ka fasa. A sharing ɗin bidiyon nan, ɗan uwa da abokan arziki. Nagode.
A labari da ɗumi-ɗuminsa, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gargaɗi ƙasar Amurka kan yiwuwar samun sabbin hare-hare. Waɗansu sabbin rahotanni da ke fitowa daga cikin gidan ƙasar Iran sun yi gargaɗi cewa akwai yiwuwar buɗe sabbin hanyoyin martani matuƙar a ƙara samun ƙalubalantar tsaron ƙasar Iran daga hukumomin ƙasar Amurka. Tana mai cewa za ta buɗe sabbin hanyoyin mai da martani matuƙar Washington ta ƙara ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare a kan ƙasarta. Wannan martani dai yana zuwa ne bayan wani furuci da shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ya dakatar da wani yiwuwar ɗaukar matakin soji a kan ƙasar Iran domin baiwa hanyoyin tattaunawa diflomasiyya damar ci gaba da ɗorewa a tsakanin ƙasashen. Sai dai duk da wannan mataki, furucin ƙasashen na nuna cewa har zuwa wannan lokaci akwai kwantaccen rikici da ke tsakanin ƙasashen, wanda yake nuna cewa kowane lokaci zuwa yanzu, matuƙar ba a kai zuciya nesa ba, akwai yiwuwar dawowar wani sabon tashin hankali a tsakanin ɓangarorin ƙasashen, musamman a yayin tattaunawa da kuma yarjejeniyar da ke gudana wacce ke samun tsaiko. Masu sharhi game da al'amuran tsaro dai sun ja hankali cewa kalaman ƙasar Iran na nufin cewa akwai yiwuwar buɗe waɗansu hanyoyi na fuskantar abokanan hamayya ko kuma yiwuwar samun faɗaɗar wannan rikici zuwa waɗansu ƙasashe maƙota a wannan yanki.
A gefe guda kuma, ƙasashen da ke wannan yankin na ci gaba da kira-kira ga ɓangarorin guda biyu da su gujewa abin da zai ƙara dawo da su cikin wani sabon rikici, kasancewar abin yana shafar baki ɗaya yankin ne. Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa kai tsaye daga ɓangaren Pentagon, yayin da ake ci gaba da zuba idanu akan martanin da ka iya yiwuwar fitowa daga ɓangaren ƙasar Amurka sakamakon wannan furici. To amma abin tambayar a nan shine, kana ganin akwai yiwuwar tattaunawa ta yi nasara tsakanin ɓangaren ƙasar Amurka da ɓangaren ƙasar Iran, ko akwai yiwuwar dawowar sabon rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu?
Arewan ma zaluncin shugabannin arewa yasa suke fita nema. Wallahi akwai a cikin waɗanda aka kama a Nijar a yanzu haka 'yan Borno, wanda na san su, iyalansu ba su da abincin cin yau bare na gobe. Haka suka ce dolansu su fita, ko da za su mutu su fita su bar ƙasan nan domin zuwa su nemi abincin da za su ciyar da iyalansu. Akan hanya an sa an kama su. Ba mu ce kar ka tsabtace ƙasar ka ba, amma a dinga sara ana duba ga bakin gatari, ba kowa bane ɗan ta'adda. Shin Baba Tchiani, kana yi wa 'yan Najeriya duka kallon 'yan ta'adda ne? Idan ba haka ba, yana da kyau ka tsawaita.
Wato Garba Mai Dawa, bana goyon bayan ka ta wannan ɓangaren, saboda a cikin bayananka akwai kuskure sosai. Na tabbatar da cewa Baba Tchiani yana kama 'yan Maiduguri, amma sai ka tsaya ka bincika, 'yan Maidugurin ake kamawa ko kuma 'yan cikin Maidugurin ake kamawa? Idan ka ce 'yan Maiduguri ake kamawa, a yanzu haka akwai 'yan Maiduguri sun fi ƙarfin mutum 20,000 ko 30,000, 'yan cikin Maiduguri ne a cikin Nijar sama da shekara 15, ban ji an ce an kama ko ɗaya ba. Idan ko baka yarda da magana na ba, ina nufin ka je sansani sansani na 'yan gudun hijira, kama tun daga kan Maini, ka je har cikin Difa, ka kama har garin Wanzam, ka je har Kincandi, ka shiga har Kaulawa, ka je har ka shiga har cikin Gegime, ka je irin su Tumur, gabaki ɗaya wannan guraren da kake gani, irin su garin Wanzam, gaba ɗaya 'yan gudun hijiran da suka sama da mutum 30,000 ne a iya yankin Difa kaɗai, wanda suna nan, banda na cikin Difa wanda suna nan suna rayuwarsu. Har yanzu ba mu ji an ce Baba Tchiani ya kama ko ɗaya ba. Har yanzu suna nan a cikin kwanciyar lafiya, ba a ma tunanin a maida su garuruwansu, sun ma haƙura ma sun zama 'yan Nijar ɗin. Kuma ka zo ka ce ana kama 'yan Maiduguri. Ina so ku gane cewa 'yan Maidugurin da Baba Tchiani yake kamawa waɗanda ba su san ciwon kansu ba ne, waɗanda kullum su in dai za a ba su taliya, a ba su buhun shinkafa, za su fito su ce sai zulum. Ba sa ƙaunar Maiduguri ta zauna lafiya, ba sa ƙaunar a zauna lafiya. Na tabbatar da cewa Baba Tchiani ya fi ka sanin Maiduguri, kuma ya fi ka sanin jejin Maiduguri, ya fi ka sanin halin da Maiduguri take ciki, duk da kana haifafan ɗan Maiduguri. Baba Tchiani a eriyan tafkin Chadi ba inda bai taka da kafarsa ba. Baba Tchiani a duk maganar da yake yi a in dai a yankin Najeriya ne, to maganarsa ta farko akan Maiduguri take, saboda nan ya sani. Ba abin da bai faɗa ba akan gwamnatin Maiduguri ta ɗauki mataki da kuma 'yan Maiduguri su ɗauki mataki. Har yanzu ba ɗauki ba wani matakin da aka ɗauka. Baba Tchiani ya fito ya tabbatar da cewa wai mutanen da ana kashe su, ana tayar musu bamamai, ana shiga har cikin Maiduguri ana tada bam, ana kai masallaci bam, ana yafe wa 'yan Boko Haram su zo su ga sirrin gari su ƙara komawa cikin jeji. Mutanen da har yanzu ba a tabbatar da cewa da gwamnatin da Boko Haram ɗin duk bakin su ɗaya bane, ka yi tunanin cewa ɗan kuma ɗan wannan garin kullum idan kana so ka ga ɓacin ransa, ka fito ka zagi gwamnatin da take kashe shi. Kuma kullum idan ya fito ba zai taɓa faɗan aibu ko kuma ya faɗi abin da yake damunsa ba, sai dai ya ce gwamna ya yi daidai, ai ana zaune cikin zaman lafiya. Kuma asali duk arewacin Najeriya ba inda ake cikin masifa sama da Maiduguri. Mutanen da ba ƙoƙari suke su kawo kansu zaman lafiya ba, ƙoƙari suke su sa kansu cikin masifa. Yan wannan garin kai tunanin cewa za su je wata ƙasa ba a kama su ba? Me yasa ba a kama yan nan ba? Amma duk wanda aka tabbatar da cewa daga cikin Maiduguri ya fito, saboda me? Saboda ana ma zargin su ma ake yi. Zargi sai ba ma zargi bane, ana tabbatarwa a kansu ne. Idan baka manta ba, yankin tafkin Chad shekaran jiya je Baba Tchiani ya fito ya bayani, yace a hare-haren da aka kai a Mali, aka yi ƙoƙarin ƙwace Mali, an ebi mutane ne daga yankin tafkin Chadi, an ji an haɗa da 'yan tawayen Mali aka kai wannan harin. 'Yan tawayen da suke 'yan Boko Haram da suke yankin tafkin Chadi kai tsaye suna iya zuwa shiga Maiduguri, kai tsaye suna abin da sai ga dama. Gwamnatin Maiduguri tana gani, jami'an tsaro suna gani, kuma 'yan Maiduguri suna gani. Mutanen da kullun a yanzu duk arewacin Najeriya ba in ka ce su 'yan wani jiha ne, 'yan gane kashenin APC, za a ce maka 'yan Maiduguri ne, za a ce maka 'yan Maiduguri ne. Mutanen da suna ji suna gani 'yan Boko Haram za su shigo har cikin gari, an san su ba ba a san su ba, amma ba za su iya fitowa su gaya mutane cewa ga 'yan ta'adda sun shigo ba. Ka je Monguno ka gani, ka je Monguno ka gani. A yanzu haka sojoji ne suke tayar da anguyoyi a cikin Monguno. Don me suke tayarwa? Saboda ana tunanin cewa ana zargin 'yan suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, suna shigowa suna kashe-kashe. Wannan fa 'yan Maiduguri ne.
Mutanen da suna ji suna gani ba za su iya fitowa su canja gwamnati domin kariya ba, ko kuma su fito su yi zanga-zangar wannan yaƙe-yaƙen ya ƙare a yanzu a kawo musu ƙarshe. A'a, babu wannan. Kullum a cikin masifa muke. Idan kai ɗan Maiduguri ya fito ya yi ba, sai dai ce Zulum ya yi aiki. To wannan tunanin ne za ka yi tunanin cewa idan ya shiga wata ƙasa ba za a yi tunanin cewa ɗan leƙen asiri ba ne, ko kuma an haɗa kai da shi ne domin a zo a kawo ƙasa tashin hankali? Wallahi ni dan Baba Tchiani ya kama ɗan Maiduguri ko, wallahi al'azim bana ganin laifinsa. Kare ƙasarsa suke yi. Su gama bincike, in sun gano mutum normal yake su sake sa, in kuma sun gano munafukai ne, saboda ba zan ce duka ba, amma majoratin su akwai munafurci a tattare da su. Idan an gano munafukai ne, a yi aiki da su. Wannan sakakakaɗin da ake dinga bari, yan kaza, yan kaza, yan kaza kaza, sai a wayi gari kaga an kai mugun attack ɗin da aka kai a Mali ko kuma a Zamfara. Baba Tchiani suna aiki da kai ne, kuma suna aiki da ilimi ne, kuma suna amfani da 'yan ƙasa ne. Yau iya 'yan arewacin Najeriya, iya 'yan arewacin Maiduguri kaɗai, idan suka yi kukan kura, na rantsa da girman Allah ba wani zancen wani 'yan ta'addan Boko Haram a wannan yankin. Amma da gwamnatin da 'yan garin da 'yan kowa an ja baki an yi shiru. Kullun kashe mu ake, kullun masifa ake sa mu, an ja baki an yi shiru. Ta yaya za ka yi tunanin cewa ba za a yi zargin 'yan wannan garin ba? Kuma su ne a gaba-gaba wajen goya wa APC, wajen taimakawa Tinubu, su ne a gaba-gaba a arewacin Najeriya. To kako duk mutumin da zai yi tunanin APC ko kuma ya tunanin wannan gwamnatin ta gaskiya ce, ta yaya za a yi tunanin ya shiga wata ƙasa ba za a ce ba za a haɗa munafurci da shi ba? Baba Tchiani, ka yi bincike iya bincike, in ka gano mugu ka ware, ba gane su muke yi ba, su suka hana yankin mu zaman lafiya. In ka gano mutum a cikin bai da matsala, a sake su kama hanya su tafi. Wannan shine magana ta adalci kawai. Idan za mu gyara, mu gyara. Abin ne ya isa. Baba Tchiani ya yi kira da safe, ya yi kira da rana, ya yi kira da yamma. To ya ba zai zargin 'yan Najeriya ba? Ya ba zai zargin talakawan Najeriya ba? Ya ba zai zargin shugabannin Najeriya ba? Ya ba zai zargin cewa ga baki ɗaya mu ɗaya muke ba? Tunda ko yunƙuri ba ma yi, mu faɗa a baki ba, ba ma yi irin yadda muke yi, ba a yi sai ɗaiɗaiku. Kuma ka ja baki mu yi shi a wai ka ja baki ka ce ba zai doubting ba. Dole ne ya yi doubting da 'yan Maiduguri ko kuma ce 'yan arewacin Najeriya.
Wato kuma yana iya faruwa a halin da ake ciki yanzu tsakanin Amurka da Iran, yayin da Donald Trump a jiya ya gama tsare-tsaren kai harinsa, ba mu san me dakatar da shi ba. Wannan bidiyo kuke gani shine matakin da Iran ta kai domin kare kanta, yayin da ta fara koya ma kowane ɗan ƙasa, babba, yaro, tsoho, yadda ake harbin bindiga domin kare kansa. Wani zai ce, me yasa? Shin yaƙin zai kai har ga haka? A'a. Wato in ka lura a yaƙin nan, Iran tun farkon fara wannan yaƙin akwai abin da take shine tana shiri ne na worst case scenario, tana shiri ne na koma mai yaje ya dawo. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su, sun miƙa wa Allah komai, yayin da suke samun nasara akan duk abubuwan da suke yi. Wannan shine dalilin da yasa kaga hatta ƙananan yara da tsoffi ana koya musu harbi. Ba su san me zai faru ba. Su abin da suka sani shine sun yi tsari irin nasu, kuma suna neman taimakon Allah akan tsarin da suka yi, wanda kuma tsarin nasu ba wai ƙaramin tsari bane. Amma kuma mutum ne wanda ya yarda cewa ba ƙarfin shi ba ne, Allah ne da masa abu, dole ka samu yana shirin koma me ya je dawo shi ga abin da ya tsaya akai. Wannan shi yadda Donald Trump ya yi yunkuri, kuma ake sa ran cewa a ko da yaushe wannan hari zai iya fara, kuma wannan yaki zai iya ci gaba, duba da duk wani yunkurin da suka yi abin ya ci tura. Iran ta alkawarin cewa ba za ta buɗe Strait of Hormuz ba, dole a ci gaba da biyan ta kuɗi kowane jirgi miliyan 2 kafin su wuce Strait of Hormuz. Kuma sun ce yanzu duk wani abu da ya shafi nuclear ɗinsu ko kuma uranium ɗinsu ba abu ne na tattaunawa ba, wannan yancin su ne, wannan tsarin su ne, kuma dole a bar su su yi abin da suka ga dama. Amma kuma ba suna nufin cewa zai kai 90% domin mallakar nuclear weapon ba. Yana sun ce yadda aka yarjejeniya a ƙasashen duniya cewa ƙasa ba za ta yi enrichment ɗin ta kai 90% ba, sun yadda, kuma za a iya turo da wasu wakilai na Majalisar Ɗinkin Duniya domin su ci gaba da saka ido. Amma wai a ce su tattara uranium ɗinsu kamar yadda Amurka take so, su kai shi Amurka, su ajiye shi Amurka ta ci gaba da supervising kamar yadda aka yarjejeniya da Obama 2015, ba za a musu haka ba. Me yasa? Saboda da ba su fahimci cewa akwai dama da za su iya tinkarin Amurka kuma su yi nasara haka ba. Da ɗin in ka lura, barka ji wani abu da yaki akwai timing. Da ɗin duk wasu abubuwa da suke kawo alamun Iran ta yi nasara ba su bayyana ba. Misali, rikici tsakanin Amurka da China bai yi kamari yadda Amurka ta je ta cire China a Venezuela ba. Rikici tsakanin Amurka da Rasha bai yi kamari yadda aka je aka fara hare-hare tsakanin Ukraine da Rasha ba. Duk wannan lokacin ba su yi kamari ba. So Rasha da China ba su da wani dalili da su ƙarfafa ma Iran ƙarfin gwiwa a wancan lokacin kamar yanzu. Amma yanzu akwai dalili. Sannan kuma da dalilin ya tashi zuwa, sai ya zama Amurka kuma tattalin arzikinta ya samu koma baya. Ba za ta iya riƙe Strait of Hormuz da ƙarfin soji ba, ba za ta iya dakatar da Iran da enrichment uranium ɗinta da ƙarfin soji kamar a baya ba. A baya ne suna da ƙarfin da za su, amma a yanzu sun san babu. Kuma Iran tana sanar da wayannan abubuwa. To a wani lokaci ne kamata Iran ta yi taurin kai ta ƙwace yancin ta da yafi wannan lokacin da ake yanzu? Wannan dalilin ne yasa kaga Iran ta ki ja da baya, ta ce Allah fir wannan abu sai an yi shi. Su kuma Amurka da su amince, sun gwammace a ci gaba da yaƙin nan. Shi yasa duk wanda yake bibiyan geopolitics zai ga maka cewa yaki na is inevitable. Wannan har da Donald Trump zai yi ba abu ne wanda wai akwai tattaunawar sulhu da dai sa ba yi ba.
Tabbas ya yi shi in ba wani ikon Allah, kuma za su ji jiki. Shine abin da muke sa rai. Yadda geopolitical analysts suka yi ittifakin cewa Iran yanki ne mai fortress, duwatsu ne manya-manya da wasu abubuwa. So yaƙi ka zuba sojojinka na ƙasa kai yaƙi da su babban ƙalubale ne. Duba da me? Duba da na farko, idan ka zuba sojojinka ba hali ka zuba armor tanks. Armor tanks ba a gina su ta yadda za su iya yaƙi irin na yankunan Iran, duwatsu da wasu abubuwa. Na biyu, idan ka zuba sojoji ba hali ka fitar da su hatta sai sun cimma mission ɗinsu. So idan ka zuba, ko da abu ya fi ƙarfin su ba, dai a kashe su, ba hali a ibe su a fitar da su. Na huɗu, idan ka zuba sojoji a cikin wannan yankunan Iran din, yanayin geographical areas na duwatsu da wasu abubuwa, yaya za a yi kana sauke musu abinci? Sai dai ka riƙa sake musu daga sama. Shin jiragen da za su kawo abincin ba za su zama target ba? In an zuba abincin, shin za a bar su samu abincin a wadace? Duk waɗannan ƙalubale ne wanda Amurka ba su da tabbaci akan wani abu, kuma suka ji sai sun shiga yaƙi. Saboda menene? Burinsu shine girman kansu da taurin kansu a matsayin su na lamba ɗaya a duniya wanda suke da world power. Bari ya bar su su kasa ganin wannan abin da Iran take cikin shi ma na canji a tattalin arzikinta, yadda Iran za su zama ƙasa daga cikin ƙasashe masu tattalin arziki a duniya, wanda hakan kuma zai sa Iran ta da ƙarfi na mallakar ƙarfin soji. Amma me yasa Amurka ta zaɓi ta yaƙi? Saboda idan Iran ta da ƙarfi kuma ta samun ƙarfin tattalin arziki, to tabbas Amurka barin ta Middle East na gab da zuwa, saboda Iran za ta zama ƙasa mafi ƙarfi a wannan yankin, kuma tana da goyon bayan Pakistan, wanda kowa ya sani cewa Isra'ila bata ɓoye yunkurinta na cewa bayan Iran akwai Pakistan da Turkiya a wannan yanki wanda suke son su kawar da shi. So kaga automatic bayan goyon bayan China da Rasha, Pakistan da irin su Turkiya dole su mara ma Iran baya, dole irin su North Korea su mara ma Iran baya, saboda sun san cewa bayan Iran su ne za a abin nan. So ka gaya mun, ta yaya kake tunanin irin wannan yaƙi Amurka za ta iya samu nasara bayan ita ƙawayenta ba su bi ta su yi wannan yaƙi ba? Iran kuma da zaran abu yana so ya ƙarfin ta, ƙawayenta za su shigo. Ina mai tabbatar maka za su shiga, ba za su bar Iran ta kife ba, saboda sun san kifewar Iran wani ƙalubale ne a gaban su. Amma lokaci alƙali, za mu sa ido mu ga shin yaushe ne Donald Trump zai yi yunkurin wannan abun, kuma menene zai ci gaba da faruwa a wannan yaƙin. Za mu ci gaba da kawo muku duk wasu update da kuma analysis game da duk wasu abubuwa da suke faruwa a wannan yaƙin. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A musulmi mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wato an samu girgizan ƙasa a ƙasar Iran shekaran jiya mai ma'aunin 6.4, wato ɗigo shida, wato ma'aunin 6.4, la ilaha illallah, wanda wannan girgizan ƙasa ya girgiza duniya. Shine abin da ake tattaunawa a yanzu, saboda girgizan ƙasan a iya ƙarƙashin ƙasa ya faru. Abin nufi, ba a gan shi a kan surface na ƙasa ba, a ƙarƙashin ƙasa girgizan ƙasan ya faru. Kun san menene? Duniya tana zargin cewa Iran ta yi gwajin makamin nukiliyan ta ne na farko. La ilaha illallah. Wannan hali da ake ciki, Al Jazeera ta rawaito wannan labari da yawancin gidajen jaridu da yawa, wanda wato ministan harkokin tsaro na waje na Isra'ila yake cewa suna fatan ya zama ba makamin nukiliya Iran ɗin ta yi gwaji ba, saboda abin ya girgiza duniya sosai. Girgizan ƙasa ne a iya ƙarƙashin ƙasa. To wanda a halin yanzu dai hukuma mai kula da girgizan ƙasa na duniya tana ci gaba da gudanar da bincike ta san me ya kawo wannan girgizan ƙasa, me dalilinsa. Amma duniyar dai ta tsorata sosai, saboda mafi yawanci irin wannan girgizan ƙasa gwajin makamin nukiliya ne kadai yake iya haifar da shi. To muna fata a kullum Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.